Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku cikin shirin Tauraruwa na wannan makon tare da ni Nafisa Abdulkarim. A yau zan sada ku da tauraruwa da ta kware da kuma ta yi nisa a cikin rubutu, musamman rubuce-rubucen da suka shafi ilimi da kuma wajen inganta al'ummarmu, musamman iyali da kuma inganta zamantakewar al'ummarmu baki ɗaya. Yanzu zan sada ku da ita inda za mu je daga gare ta rayuwarta, tarihinta da kuma ya aka aka kai matsayin da muke alfahari da ita yanzu da kuma irin abubuwan da za mu amfana daga gare ta. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da warhaka.
Alhamdulillah, yau da muna farin cikin samun dama kasancewa da ke, musamman kasancewar masu kallo, musamman akwai mata da dama da muka tattauna da su da suke bin rubutunki da kuma suke son su ji daga gare ki ma tauraro ma da suke so su san ko wace ce ita. Alhamdulillah.
To, sunana Aisha Umar Yusuf. An haife ni a Kano a watan Mayun shekarar 1966. Kuma na yi jami'ar Bayero ta Kano, sannan na inda na karanta na yi digiri a fannin harshen Turanci. Daga nan na fara aikin jarida a kamfanin buga jaridu na Triumph. Daga nan kuma na yi aiki waɗansu wuraren har ma da na yi ɗan aikin rahoto ga sashen Hausa na BBC daga Johannesburg, babban birnin ƙasar Afirka ta Kudu. To bayan mun dawo kuma da maigidana inda aiki ne ya kai mu can, sai aka fara aiki, aka kafa jaridar Daily Trust. To ina ɗaya daga cikin ma'aikatan farko na jaridar, inda har na kai matsayin da ake kira General Editor. Kafin nan kuma ni ce editor farko ta jaridar Hausa da kamfanin ya kafa wadda ake kira Aminiya. To bayan nan ne kuma sai na bar aikin wato full time, na koma dai ina rubuce-rubuce na daga gida, amma bana zaman aikin ofis wanda ake zuwa da safe aka yi yamma. Sai zamanto dai ina aikin kamar a ce rabi da rabi kenan, part time, ba cikakken aikin ofis ba.
To Hajiya, ya aka yi yarinta, musamman mu'amala da kuma zama da 'yan uwa da kuma iyaye da kuma irin yanayin yarintar da kuka yi a lokacin da kuke tasowa?
To a gaskiya mun yi yarinta mai ban sha'awa in an ki kwatanta ta da yanda yara suke yanzu. Dan za ki ga yanzu yaran yanzu yawanci duk an sun ƙarfi da yaji sun zama kifin rijiya, ba su da aiki sai kallon talabijin. Masu ma ƙoƙarin karance-karancen za ki ga ba su da yawa, sai ana matsa musu. Amma mu mun yi yarinta da gaskiya za a fita, da yake al'amuran ma fitintunun rayuwa ba su yi yawa ba kamar yanzu. So za ki ga cewa mutane yara na fita su yi wasanni, in aka taso daga makaranta a ɗan fita unguwa a yi wasa, in kuma ana ma wani abu da bai daidai ba za ki ga saboda yadda yanayin rayuwa yake maƙwabta ma suna iya maka faɗa, ba sai mahaifinka ba, ba wanda ma baka sani ba in kai ba daidai ba zai iya ja maka kunne. Kuma sannan akwai zumunci da yawa, don za ki ga gari banza ma ba lokacin sallah ba haka za a ɗauki in aka samu hutu akan je gidan 'yan uwa a yi hutu, a sassaba da juna da sauransu, wanda yanzu ana yin shi amma dai ba kamar da ɗin ba, a bashi muhimmancin da yake da shi a da. To kin ga mukan fita muyi wasanni a ɗan mommotsa jiki banda ma wanda ake a makaranta. Sai ki ga ko irin cututtuka yanzu sai ki ji wai yara 'yan ƙanana suna su ciwon suga suna meye. To sai ki ga ana cewa rashin motsa jiki ne da sauransu, kuma ba za ki mamaki ba tunda yanzu rayuwar an rarrage wasu abubuwa da ake da dai na sakin jiki da walwala.
Yana sakewa da kuma motsa jiki da
Yauwa, na motsa jiki da walwala da ake. To amma to gaskiya dai ni kamar yadda akan ce in aka bani zaɓi zan so a ce yaran mu ma sun yi irin rayuwar da muka yi. Dan ina ganin tafi lafiya, ka fita ka sha iska da sauransu. Yanzu ɗin na takurewar da yara suke in ba talabijin ba sai wannan wayar ta zamani. Sai ki ga rayuwar tasu kanta kamar a takure take, ba su samu damar walwalar dai da muka samu. To kuma akwai kamar yadda na ce ita kan sauƙin rayuwar ma kanta ya sa a lokacin za ki ga ba fitintunu kamar yanzu. Irin su sace yaran nan da ake, to akan ɗan ji dai amma bai yawa kamar yanzu ba.
Yanda iyaye za su iya barin yaran su yi wasa hankalinsu kwance.
Yauwa, hankali kwance, yauwa, ko irin rikici-rikicin addini da sauransu abubuwan nan. To suke gaskiya sanda muke tasowa ba mu san su ba. To don haka rayuwar kanta ta fi kwanciyar hankali, kamar dai yadda muka lura babu ma wasu dai damuwar tsaro haka, harkokin tsaro da sauransu duk ba su yi yawa ba. Kuma ka je makaranta ka dawo hankali kwance, iyaye ma ba su da wata damuwa da sauransu. Ba kamar yanzu ba da za ki ga duk wata ma fita da yara za su iya, wani lokaci iyaye na cikin fargaba ko me zai iya biyo baya.
To a yayin da kika yi tunanin ki buɗe ko kuma ki fara shafi ko kuma rubutu da suka shafi mata da kuma zai jawo hankalin mata, kika fara Albint Diary. Banda ko kuma mata ko kuma dattijo da kuka hira da ita har ta baki sha'awa ko kuma ta miki ta yi tsokaci akan jaridar har kika samu ko kika yi tunanin ki fara wannan rubutu. Sai wace ce ita kuma me banda wannan kuma akwai wasu abubuwan da suka ƙara inganta ko kuma suka ƙara ƙarfafa miki sha'awar fara wannan shafi?
To, abin da ya faru bayan rasuwar Janar Sani Abacha, akwai wasu mutane da aka kulle a zamanin shi da ake ganin cewa dama ya samu a sako su. To sai ɗaya daga cikinsu shine mai girma sarkin musulmi Alhaji Ibrahim Dasuki. So bayan an sako mai girma sarkin musulmi Alhaji Ibrahim Dasuki daga fursuna, sai aka tura ni in je in yi hira da shi akan saboda yana ɗaya daga cikin mutanen da suna raye kuma da wayansu ƙasa ta samu 'yancin kai daga Najeriya ta samu 'yancin kai da ƙasar Birtaniya. To da na je hira da shi sai uwar gidan shi Hajiya Zainab sai ta zo ta same ni kafin ya zo ma kenan muna zaune a falo. Sai take ce mini wannan jaridar taku tana da kyau, tana da amfani da sauransu. To amma kuma wato kamar babu wani abu da aka ajiye na mata a ciki, kamar duk dai harkar dai ta maza ce. A kalmar Turanci da ta yi sai ta ce wai it's too serious. Wato kamar babu wani abu nishaɗantarwa. So sai na ce mata eh gaskiya ne an fara kenan, na ɗan yi mata bayanai. To amma sai na baro gidan ina ta tunanin abin da ta ce, ina tunanin me za a saka a jaridar nan da zai sa a riƙa ganin wani abu ne da mata za su samu nishaɗi daga ciki. To ina ta wannan tunani, to sai wata rana kuma na fita unguwa na dawo sai na tarar wata ƙawata ta zo bana nan. So da na yi waya sai nake ce mata na ji ina kuke tafiya ne, wannan shine Asabar ta nawa da nake zuwa, kuma na ɗauka ƙarshen mako lokacin ake samun mutane a gida, amma ku kullum na zo ba kwa nan ƙarshen mako. Sai na ce mata ai kin san duk ƙarshen mako mukan fita da ni da maigida da yara mu fita mu sha iska, yawanci ma dai ba ma cin abincin rana a gida. Muna ci a waje ne don mu abun nan. Saboda Allah kike gaya mana? Ce eh haka ne. To kuma daga cin abincin sai ku yi me? Na ce wani lokaci mukan ɗan fita wajen gari mu sha iska, wani lokaci ma abincin muke saya mu je muyi picnic. A'a, wannan rayuwa kamar Turawa ta riƙa dai tsokana ta akai. To sai abin ya faɗo min sai nace to idan dai har akwai wani abu na daban a wannan fitar da muke duk Asabar, to maybe abu ne da za mu iya janyo hankali. Da ni na san abin yana, ya zan ce yana ƙayatar da mu da ni da yaran duka.
Eh.
To duk sanda dai aka tafi ɗin za a dawo hankali kwance. Akwai dai wani abu dai da muke daɗa samu a matsayinmu na iyali.
Nuna iyali na.
Yauwa to sai nake tunanin cewa to idan ba kowa yake yi ba, dan na tuna ita wannan ƙawata sai ta ƙara magana cewa ni ko wallahi duk ƙarshen mako mijina in ba ɗaurin aure ba ya tafi wani taro. Shi bai yi ma da lokacin zaman gida ƙarshen mako. To sai lokacin abin ya faɗo min nace to ƙila ko akwai wani abu da zan iya ɗauko wannan kundi. Yau lokacin da sai tunanin yin kundin ya zo min nace to ƙila akwai wani abu da za mu iya gaggaya wa juna mu fara daga cewa ya kamata ma'aurata su riƙa ɗan samun dama isu isu da iyalinsu su riƙa ɗan fita suna ɗan shaƙatawa. Sannan kuma ƙila wasu ma su kawo mana ra'ayoyi masu kamar haka. To kin ji da yadda aka fara cewa ya kamata a abin to dai kusan in ce wa'annan matan guda biyu su ne suka kawo irin yauwa suka kawo silan yadda aka fara wannan shi kundi.
Aka fara ki. Yi silar irin damar da.
To yanzu bana shekara 17 kenan.
Alhamdulillah. Tsawon shekara nawa kenan? Okay, masha Allah.
Eh, an fara shi a ranar 20 ga watan Nuwamba na 1998.
Alhamdulillah.
To kuma wannan Nuwamba ɗin da muke ciki da ta ƙare shi ne ya cika shekara 17 cif cif.
To. Kundin Albint ko kuma rubutun Albint, wato Albint Diary kenan, shafin ki ko kuma rubutun ki akan jaridar Daily Trust. Rubutu ne da ya shafi iyali ko kuma zamantakewar iyali da kuma yadda za a magance matsalolin da iyalai suke fama da su ko kuma matsalolin da ake yawan fuskanta a cikin iyali. Kuma ya samu ko ya yi tasiri sosai a rayuwar al'umma wajen gyara zamantakewarsu. Shin da wane labari kika fara?
To labarin farko wato wani abu ne da ya faru da wata maƙociyata a lokacin, kuma sai ya ban sha'awa don na san yana iya faruwa da kowa. Miji yana cikin aikinsa ya zo a rage ma'aikata ya shafe shi, kuma sai ya zo ya canza masa rayuwa. Su wasu abubuwa da aka san shi da shi duk kiga sun cancanza, kamar ita akan wannan baiwar Allah Mijinta mutum ne mai lumana, mai son jama'a. Amma sai ya zo ya zamanto ko rashin fita aiki ne ko kuma rashin aikin, sai ya zo ya zamanto ya zamanto ba shi da haƙuri har ga masu aiki ma, irin ɗan masu aikin gida haka, ya zamanto abubuwa dai da yawa da ba a san shi da su ba, ba wuya ya ransa ya ɓaci ya abun nan. To shine na ce to ai wannan zai iya faruwa da kowa, bari mu shiga kamar a ce mu shigar da kanmu al'amarinta mu ga ya zamuyi in mu ne. To da dai wannan labari na fara na cewa gashi maigida ya rasa aikin yi kuma ya ɗan cancanza masa rayuwa. To a hankali ya samu wani aikin ya koma yanayin rayuwarsa yadda yake da. To wannan dai shine labarinmu na farko.
Labarin Albint aka duba mafi yawan lokaci yana da lakani ko yana faruwa ne da mutane biyu, da Albint da Tahir, kuma da Bint da Tahir. Su waye ta Binta ko kuma su waye Bint da Tahir?
To gaskiyar magana dai, wato so ake a ce dai ga 'yan arewa musulmai, wato ba za a ce ga mutumin da aka tsayar aka ce shi ne ba, saboda labarin farko da ya faru kamar yadda na gaya miki abu ne da ya shafi maƙociyata ma. To saboda haka ba za a ce kamar su, ana dai abin da nake son ce shine da Binta da Tahir ɗin kamar wakilai ne na jama'ar Hausa, jama'ar Arewa musulmai. Wato ba za a ce wannan dai takamaimai ga mutanen da ake nufi ba, gaskiyar magana kenan. To amma yadda suke tafiyar da al'amuransu sai zamanto akwai wasu da ake kwaikwayo. To ban sani ko abin da ke nufi kenan kamar koyi da rayuwar wa ake da ake nufin waɗannan sunaye.
Eh.
To shine zan iya cewa wannan na yi amfani da misali Tahir ɗin, wasu al'amura game da rayuwar shi da yadda yake magana da wasu abubuwa da yake so da yake sanyi da sauransu. Wannan na yi koyi ne da yadda al'amuran maigidana yake, yadda yake tafiyar da abubuwansa.
Na'am. Su ne kusan kamar kwatankwacin a ce dai iyalai dai da ake samu suna yau da gobe cikin al'ummarmu baki ɗaya.
To shi ne kwatankwacin. Exactly. Eh, amma ba ana nufin cewa duk abin da ya faru ya faru a gidan namu ba ne. Ita kuma Binta ɗin ita ma sai na yi ƙoƙarin kamanta yadda nake tafiyar da al'amuran rayuwata da sauransu. Ya zamanto kamar shi ne na ɗauka na ɗora a kan ita wannan mata da aka ƙirƙiro don saboda abun nan. To amma gaskiyar magana shine abubuwa da yawa da suke faruwa a cikin kundin da ake rubuta ba wai ya faru a gidan namu ba ne. To amma kuma yadda al'amuran gidanmu yake shi ake ɗauka a dasa a kan abin da ya faru a wani gu. Ban sani ko kin gane abin da nake nufi yauwa to.
Ina gane. Kusan na bi musamman masu bin rubutun da kuma musamman masu bin yau da gobe. Akwai kusan ya zama wa mutane musamman matasa kusan kamar madubi wajen tsara abubuwan rayuwarsu ko kuma tsara rayuwarsu musamman ta iyali da sauransu.
Mm. Mm.
Kuma na san akwai tauraro da muka taɓa hira da ita ma da take cewa karatun da ta yi na ko kuma rubutun ki na Albinti ya taimaka mata wajen da shawarwarinta da kuma wajen tsara abubuwan nata. Shin ta ya kike samun, in ce ta ya kike samun ƙwarin gwiwa ko kuma kike samun basirar irin rubutun da kike yi kuma kike ɗora su ta yanda za su karɓu da tsarin al'umma, musamman tsarin addinin musulunci da kuma zamantakewar al'umma na zamani?
To gaskiya yawanci dai daga reaction ɗin mutane, saboda lokacin da aka fara na tuna abin nan cewa abokan aikina a ofis abu biyu za a yi. Na ɗaya dai ba za a faɗi wa ke rubuta wannan kundi ba saboda ba ni kaɗai zan ba. A lokacin mu uku ne mata muke aiki a wurin, kuma kamar yadda na gaya miki farkon da aka fara jaridan ne, saboda haka ba mu da yawa. To sai na ce musu kamar in wannan satin ni na yi, akwai wata abokiyar aikina Zainab Ibra ce ita. Na ce wannan sati mai zuwa zaki, sannan akwai wata kuma abokiyar aikinmu ƙabilar Igbo ce ita Eunice. Nan duk sun zo suna ce min sun ji daɗin na farkon da aka yi. Sai na ce ke kuma sati na sama ke ma sai ki haka za mu riƙa zagaye don kada a bar ni ni kaɗai ya zamanto wata rana na tashi ban san me zan rubuta a kai ba. To suna buɗe baki sai suka ce wa ai su yadda na taho da rayuwar ba za su iya ɗaukar ta ba don suna na ƙirƙiro rayuwa ce ta misali ta fi kusa da ta Hausawa kuma 'yan arewa kuma musulmai. To ita ko da dai Zainab musulma ce 'yar arewa, amma tana ganin cewa a matsayinta na Ibra wadda bata waye da al'adun Hausawa ba zai yiwu ta iya ba. Ita kuma Eunice ce ita dama kwata-kwata ma ba za ma ta iya ba ne tunda ita ba 'yar arewa ba ce, ba musulma ba ce da sauransu, ra'ayoyin ba za su yi daidai da rayuwarta ba. To sai ina ce musu ai dama amfanin labarin ƙirƙira shine cewa duk wanda ya tashi zai iya ɗauka, amma suka ce a ke dai ki ci gaba da abinki kamar wasa dai. To sai na ce to ina son a min alƙawari guda.
Ko me aka rubuta kada wani ya zo a gaya mashi wa ke rubuta. To kuma wannan na ɗauko misali ne daga wani shi ma shafi da ake tun muna yara nakan ga jarida a hannun mahaifina. Lokacin a New Nigeria ake wani shafi wai shi Candido. To Candido ɗin nan babu a san wa ke rubuta shi ba. Sai ma bayan shekaru ashe kowane edita ya zo ya karɓa. Tun editan farko da ya fara wani ma, ina jin ko Malam Adamu Ciroma ne shine editan farko da ya fara. To amma daga shi kowane edita ya zo sai ya karɓa sai ya ci gaba. To amma ba a faɗan wa yake dan ana taɓan gwamnati kamar takalar gwamnati da sauransu, ana sukar waɗanda ba su yi daidai ba. To amma abu guda da aka samu ma'aikatan New Nigeria suka yarda da shi shine cewa a ɓoye mai wannan rubutu. To wannan dalili shi yasa nake ganin cewa ai zai yiwu a Albint ɗin ma ko da yake mu ba tsokanar kowa muke ba. To amma akwai abin da za ka iya rubutawa in an maka ba daidai ba wasu su ce da su kake da yake sun san kai ne kake. To sai a lokacin na ce alƙawari guda nake so kawai a tabbata cewa ba a san wa ke rubuta ba. To a dalilin haka sai ya zamanto kuma duk sanda aka zo sai ya sa ma na fi sanin yadda mutane suke ji tunda sau da yawa za a zo ana zancen ba a san ni ba ce. To wannan ya taimaka wajen samun ra'ayoyin jama'a sosai kuma kamar me suke so a yi da me suke so kada a yi da sauransu. To sai ki gani sannan kuma akwai lokacin da mutane za su zo takanas suna cewa ina ma za a yi rubutu a kan abu kaza da yake shi ya dame mu kaza kaza. To duk dai daga nan ake samun ideas ɗin da ake yau daga cikin rayuwar jama'a.
Duk daga cikin rayuwar mu ta yau da kullum da kuma abubuwan da
Eh, akwai kuma masu daga baya kuma da aka fara rubutowa sai ya zamanto lokacin muka san, na san cewa ma dai abin na tasiri. Dan yanzu kamar akwai wani mutum da ya ce shi wallahi ya ɗauka daga an yi aure maganar wani jin daɗin rayuwa ko kuma me ake kiransa, wata soyayya da sauransu duk ta ƙare saboda ai an abin dai da ake nema an samu matar ta zo da sauransu. So sai ya ce sai da ya karanta ya fara karanta sai ya ga cewa to ashe da damar a cikin auren ma ka maida shi ya zamanto da nishaɗi a cikinsa because akwai masu ganin cewa in aka yi aure kuma yanzu magana ta ƙare sai ta cefane, sai ta haihuwar 'ya'ya, sai zuwa asibiti da sauransu. Duk ma dai wani nishaɗin rayuwa ya ƙare saboda yanzu nauyi ne kawai ke nauyin kula da gida da yara ya same ki, shi kuma nauyin kawo abinci.
Shi nauyin kuma tafiya da gida.
To sai su ga cewa ma kwata-kwata babu ma wani damar samun nishaɗi. To kuma wannan abu kuskure ne ba ƙarami ba don kin ga ko a rayuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam mun ji labarin yadda ya yi rayuwar shi da matansa, ana nishaɗi, ana wasa har yakan kamar yadda tarihi ya nuna cewa yakan yi gudun tsere da Nana Aisha a abun nan a kan dokun, ba doki ba sunan shi, a kan raƙumansu da sauransu. So sai ki ga a wasu abubuwa da yawa da wahalar yau da gobe sai yau da an bar su ana tunanin cewa ko kuma turanci ne kai.
Da ke an bar su an mance da su na. Eh, ƙwarai.
Yauwa to ɗaya daga cikin ma kushen da na samu a farkon da aka fara shine mutane masu cewa wannan ai turanci kawai ake ɗaukowa ana mana wa. Na to a lokacin sai na gane abin da wannan ƙawata da na ce miki ta zo ta ce me yasa muke fita picnic duk ƙarshen sati. Sai na gane inda ta nufa don daga reaction ɗin mutane masu cewa ya za a yi ma a ce wai a nan wai a ƙasar mu arewa wai har wai akwai mutumin da zai samu dama ya ce matar shi da yaran shi a shiga mota a tafi abun nan.
Sa rai. A ce
To sai na ga cewa lallai gaskiya ne yadda ta faɗa don akwai mutane da yawa masu cewa wannan ai maganar banza ce ya za a ce yauwa to.
gaskiya. To Hajiya ban katse sai za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ji wane irin ƙalubale ko matsaloli kika fuskanta tsawon shekara 17 ɗin da kike wannan rubutun.
Yes. Okay. Eh. Okay to insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa tare da tauraron mu Hajiya Aisha Umar Yusuf mai rubuta ko kuma mai shafin ta Albint Diary. Sai mun dawo insha Allah, ku dakace mu. Tsawon lokacin da kika fara rubutun nan, wane irin matsala ko waɗanne irin matsaloli kika fuskanta?
To a gaskiya da yake ba rubutu wannan kundi shine kaɗai rubutun da nake yi ba. Ina da kamar yadda na ce da farko akwai wani column da na fara wa shi lifestyle. To bayan shi ma dai a tsawon shekarun nan nakan yi rubutu a shafin da yake ba wai na wannan Albint Diary ɗin ba. To abin da na lura shine dai kamar yadda akan ce dama ba ko babu da yadda za a ka burge kowa da kowa. A ko da yaushe akwai mutanen da za ka yi abu sai Ko su karance ka ba daidai ko su fahimce ka ba daidai ba, to kuma sai ki ga ya zamanto a dalilin wannan sun ɗauki wani ra'ayi su ɗora kansu.
Gaskiya.
Amma dai gaskiyar magana shine ban taɓa samun wani abu da ya sa na yi tunanin cewa bari in haƙura da rubutun ba gaba ɗaya. Sai dai kawai a ce a wannan turbar da kika ɗauka ba ta daidai ba, ko kuma a ce a kina son ki koya mana wani abu na daban. Haka dai akwai dai ra'ayoyi kala kala. To kuma dama dai kin san ɗan adam duka duk ƙoƙarinka ba za ka burge kowa ba. To saboda haka shine dai kawai zan ce abun nan ba zan kira shi ƙalubale ba, amma kuma shine dai kawai dan abin da zan ce da ƴar damuwar da akan samu jefi jefi ra'ayoyin jama'a su ne damuwar.
A lokacin da kika fara wannan rubutun, wane irin manufa kika ƙudura a rai kike son ki cimma da rubutun nan, kuma in kika duba lokacin zuwa yanzu kin cimma manufan nan?
Eh to gaskiya da farko da na fara, kamar yadda na gaya miki, manufa ta biyu ce. Na ɗaya, kamar yadda Hajiya Zainab ta ba da shawara a kawo wani abu a cikin jarida da zai nishaɗantar da mata. Na biyu kuma, kamar yadda ƙawata ta zo take magana, a nuna wa al'umma cewa kamar ni yadda na gani, ni in fact a lokacin na ɗauka cewa ma fita da maigida da 'ya'ya wani abu ne da kowa ma yake yi. Tunda ni abin da na saba kenan. To sai na zo na ji ana cewa wai ashe duk kusan duk ƙarshen sati maza ba su rasa wata ajandar ko aure ko taron siyasa ko me. So ɗai-ɗai ne waɗanda za su ce yau dai bari in sa uwar gida da yaran nan a gaba mu fita mu ɗan sha iska. To sai na ga cewa in har mu muna samun wannan, ƙila zai yi amfani a nuna wa duniya cewa wannan abu ba mai wuya ba ne, kuma sannan yana da nasa amfanin sosai wajen ƙara jituwa tsakanin mata da miji, kuma sannan yara kansu za su samu dama. Don kin san yawanci kwana 5 ɗin nan da ake aiki, Litinin zuwa Juma'a, to yana da wuya mahaifi ya samu daman ya zauna ma yayi wata ƙwaƙƙwarar awa guda da 'ya'yansa. Su suna makaranta, shi yana aiki, sanda zai dawo ko sun kwanta. So akwai dai abubuwa, kin san yadda rayuwar take ta wannan zamanin.
Na'am.
To sai ya zamanto cewa wannan ƙarshen makon in maigida zai riƙa daurewa ya baiwa uwar gida da 'ya'yanta, iyalan shi, to sai ki ga sun daɗa, ya daɗa musu, ya daɗa yauƙaƙa dangantakar da ke tsakaninsu.
Iyalan shi lokaci.
To wannan kuma sai na ga cewa dama ce in na riƙa rubutu a kai a wannan kundi. To kuma gaskiya wajen wannan kan na ga amfanin shi. Mutane da yawa sun ce min sun gwada, kuma gaskiya ya sa ma don akwai namijin ma da shi yau in ba rana, ba ranar aiki ba ce, sai ya rasa ma yadda zai da kansa. Saboda kawai sabo da cewa in bai fita aiki ba babu wani abu da zai. To sai kika koyi da wannan sai ya sa wasu suka fara jin daɗin zama cikin iyalinsu kuma su janyo yaransu kusa da sauran su riƙa nishaɗi da su. To mutane da yawa sun gaya min haka gaskiya. To ina ganin kusan in ce yadda aka yi na san cewa shi wannan kundi yana da tasiri kenan. Eh.
Alhamdulillah. Ta irin bayanan da kike samu daga mutanen da rubutun nan yayi tasiri a rayuwarsu da kuma in kika duba matsalolin da muke fuskanta a rayuwar musamman rayuwar ta arewa.
Mm. Mm. Eh.
Waɗanne matsaloli kika ganin muka fi fuskanta kuma ta yaya za mu shawo kansu?
To gaskiya manya manyan matsalolin ma'aurata yanzu shine gaskiya na rashin samun abin yi, ko in ce rashin galihu. Saboda talauci ya yi tsanani al'umma, so wani lokaci daga maganar me za a ci da me za a suturar da za a ba yara ko me za a kai su makaranta, sai kiga kawai ya janyo har mutuwar aure. Saboda abubuwan sun yawa, ita mace ta san nauyinka kenan, Allah ne ya ɗora maka, kai kuma kana ganin in ka fita ma ba kama da abin da za ka yi. Mutane da yawa suna fama da wannan ƙalubale na zaman yau da gobe. To ni ina ganin cewa inda za a samu hukumomi da za su, ɗaya daga cikin abubuwan da za su sa a gaba shine su sama wa jama'a aikin yi. To ina ganin in har kowane maigida zai fita ya samu abin da zai, ita ma uwar gida in tana da dama za ta fita ta samu abin yi, duk su zamanto sun haɗa hannunsu suna riƙe da iyali. To wani tension da ke tasowa har ya janyo fitintunu a aure, wani lokaci har abin ya gagara auren ya riƙa mutuwa. To ina ga zai sauƙi da yawa. To amma ina ganin cewa a wannan dole a janyo hankalin hukuma cewa ya kamata a ƙoƙari a sama wa jama'a aikin yi don talauci ya ragu. Kuma idan ma aikin ba zai samu ba, a samu hanyar da za a riƙa ba mutane jari. Don kin ga wai dogaro ma ga aiki ba wai zai yi abin da wasu mutane sana'a suka iya. In aka taimaka ya zamanto akwai jarin da mutane za su riƙa samu suna sana'a. To ina ganin in ana son a tsaida ko a sauƙaƙa wannan al'amari, sai an tashi tsaye an nema wa jama'a Sana'o'i da ayyukan yi wanda zai rage musu wahalar rayuwa ta rayuwar yau da kullum.
Albint Diary ko kuma kundin Albint na nuna rayuwar ko zamantakewar iyali a Arewa, kuma musamman yadda ake so ko kuma yadda zamantakewar kamata ya kasance. Kasancewar dan mutanen Arewa kika yi ko saboda makarantar ki Arewa, kuma kina rubutun a Turanci ake rubuta, shin ba kya ganin yana hana ko kuma kina samun baya kaiwa ga wasu da kike son ki ga saƙon ya
Gare su.
Ya iso gare su ko kuma ya isa gare su?
To da farko da aka fara, kin san jaridar dama ta Turanci ce kaɗai. To da aka zo kuma bayan shekaru aka fara jaridar Hausa, wato Aminiya. Amma kafin nan akwai wasu da suka riƙa aiko. Misali wani mutum da ya fara jaridar fina-finai, wai ta Abida, to ya taɓa tambayar ba shi dama ya riƙa fassarawa saboda ita Abida ɗin da Hausa ake. To ya riƙa fassarawa yana sakawa in ba da damuwa. Na ce wallahi ban da damuwa don dama ni so nake duk al'umma su karanta, wanda duk Allah ya sa zai samu amfani daga wannan kundi ya samu. To ya fara shi ma dai, mujallar tasa ba ta yi nisa ba, amma dai a guda biyun da na ga yayi duk ya samu ya fassara wasu daga cikin kundin shi na Albint. To kuma bayan shi da aka fara jaridar Aminiya, akwai waɗanda suka yi ta ba da shawara a fassara ɗin. To ba a tsaida abin ba dai har ni na bar aikin da yake kamar yadda na gaya miki ni ce editan farko ta jaridar Aminiya. To amma bayan nan akwai wani sabon ma'aikaci da suka samu da ya ƙoƙari ya fassara wasu daga ciki aka buga Aminiyar. To daga baya shi ma ko aiki ne yayi yawa bai dai ci gaba ba. To amma gaskiyar magana shine, kamar yadda kika ce inda za a samu da Hausa ɗin, ina ganin zai fi tasiri tunda akwai mutanenmu da yawa da zai amfanawa. To amma dai gaskiya ba a samu hakan ba.
To yanzu ma za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci, insha Allah muka dawo za mu ɗora. To Hajiya, a wane lokaci kika fi samun sukuni ko kika fi son ki yi rubutu?
To da dai da saboda yara suna ƙanana al'amuran suna da yawa. So in na idar da sallar asuba sai ƙoƙari da wannan lokaci kisan sanyin safiya ne yana sa yara su yi bacci sosai. To shine ɗan lokacin da nake samu kafin in shirin zuwa aiki sai in maza-maza duk abin da ya kamata in rubuta in yi. To amma kuma yanzu da yake sun yi wayo duk ma yanzu an tafi a makaranta, ina da guda biyu a jami'a sannan ina da guda biyu ƙanana a su ne suke sakandare. Sai ya zamanto ba ma dai kowa a gida da zai damu. Sai yanzu duk sanda na samu dama nake aiki in dai ba ko na yi baƙi ba ko kuma da ke nakan fita ɗan taron akwai ƙungiyoyin mata musulmai da nake ciki nake harkar su. Kuma a haka ɗin ma ina da wata jaridar musulunci da nake editing haka nake abin ana kiranta Muslim World View. So duk waɗannan harkokin yanzu ina da sukunin yin su sosai saboda babu damuwar yara kuma ba kamar yadda na gaya miki ba zuwa aiki nake yanzu full time ba. So ina da lokaci yanzu kan kusan duk sanda na ga dama ko da rana ko da daddare duk dai sanda gari ya mun babu wata damuwa ina iya rubutu ba kamar da ba da dole sai na shirya al'amura, yes.
Eh, lokacin. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Aisha Umar Yusuf. Da fatan za mu amfana da abubuwan da muka ji daga gare ta kuma za mu inganta zamantakewar mu da iyalinmu da kuma al'umma baki ɗaya. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ga tauraron da za mu sake gayyato muku cikin shirin. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya kuma zauna lafiya.